Barka da zuwa Momin Minal Novel. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin littafin namu mai suna Ummul Khairi, kashi na 14. Haka Dr. Adam ya fice ya bar Ummul Khairi cikin ruɗanin abin da ya yi mata da kuma kalamansa na ƙarshe. Ummul Khairi ta ce, "Ni kuma na yi wa kaina alƙawari sai na mallake ka, Dr. Adam, sai ka so ni fiye da yadda kake son kanka, mijina." Dr. Adam kuwa a fusace ya wuce Aisha da ke zaune a falo. Aisha na ganin ya fita ta tashi ta shige ɗakin da Ummul Khairi take ciki. Ummul Khairi ta tarar a tsaye. Aisha ta ce, "Antina, lafiya na ganki haka?" Ummul Khairi ta ce, "Me kika gani?" Aisha ta ce, "Na ganki duk a firgice, kuma na ga makeup ɗinki ta goge. Dubi fa, jan bakinki ya goge." Ummul Khairi ta ce, "Ni na goge shi. Ya daman ne." Aisha ta ce, "Ko dai, amma dai bari na yi shiru." Ummul Khairi ta ce, "Ki dai faɗa abin da kike son faɗa." Aisha ta ce, "Manta kawai, antina." Bayan kowa ya watse ne, ba kowa a gidan, 'yan biki duk sun tafi. Dr. Adam ya kira Binta a waya akan ta zo falonsa ta same shi. Bayan Binta ta shigo falon ta yi sallama a ciki-ciki. Dr. Adam ya dube ta ya ga ranta a haɗe, fuskar ta ba alamun walwala. Dr. Adam ya ce, "Haba uwar gida, ya kamata fa ki saki ranki ki yi walwala. Kar ki bari amaryarki ta raina ki wata rana." Binta kuwa harara ta maka mar. Dr. Adam ya ce, "Allah ya huci zuciyar uwar gida. Yanzu abin da nake so da ke, ki je ki kira min ƙanwarki." Binta ta kalle shi ta ce, "Waye ƙanwata? Ni ai ban da ƙanwa a gidan nan." Dr. Adam ya ce, "Amaryar gidan nan ma ai ƙanwarki ce, ki je ki kira ta. Da akwai abin da nake son faɗa muku ne." Binta ta ce, "Kanka ake ji, ba wacce zan je kira a gidan nan." Dr. Adam ya ce, "Shi kenan, ki jira ni. Kin san ni ba na son hayaniya, ni zan je na taho da ita. Tunda ni ban isa na sa kiki ba." Binta ta ce, "In dai akan batun da ya shafi amaryarka ne a gidan nan, kar ka sake sa ni." Dr. Adam bai ko kula ta ba, ya wuce ya fita a ɗakin. Bai jima ba ya dawo, Ummul Khairi na biye da shi. Zama ya yi kusa da Binta ya ce, ya nuna Ummul Khairi cushion ɗin kusa da shi. Bayan Ummul Khairi ta zauna, Dr. Adam ya dube su ya masu nasiha akan zaman lafiya. Ya dubi Binta ya ce, "Ke ke ce babba, ki riƙe girman ki, ku zauna lafiya. In ta miki ba daidai ba, ki gaya mata sai ta gyara, ba wai ai ta faɗa ba." Sannan ya dubi Ummul Khairi ya ce, "Ke kuma ke ce ƙarama, ki girmama ta a matsayin wacce ta fi ki kuma uwar gidanki. In kun samu saɓani, ku tsaya ku fuskanci juna, ba wai ku ta fitina ba." Ummul Khairi ta ce, "Insha Allah za ka same ni mai biyayya a gare ku." Dr. Adam ya dubi Binta ya ce, "Ke fa me za ki ce?" A yatsune Binta ta ce, "Ni dai ba na son mutum ya dinga shiga sabgata, kowa ya yi harkar gabansa. Dan in mutum ya taɓa ni ba ni da mutunci." Dr. Adam zai yi magana Ummul Khairi ta riga shi ta ce, "Kar ki damu, ni ba na shiga abin da ba ruwana saboda ba son raini. Yanzu ma na riga da na shigo rayuwarku ne, shi yasa zan yi hulɗa da ke, amma da ba haka ba ni ba da kowa nake hulɗa ba, ni na san irin mutanen da nake shiga sabgarsu." Binta ta ce, "Kin taimaki kanki, don ni haɗa kishi da ni ba abu ne mai sauƙi ba." Dr. Adam ya ce, "Duk na fahimce ku, amma ku sani in kuna ƙarƙashina dole ku zauna lafiya. Kuma magana ta ta ƙarshe shine akan rabon kwana. Ku faɗi kwana nawa kuke so a ringa yi." Binta ta ce, "Kwana ɗaɗɗaya ma ya yi, don ba na son mijina ya nisance ni." Dr. Adam ya ce, "Okay, amma kin san Ummul Khairi a matsayinta na budurwa sai na fara mata sati ɗayan da Musulunci ya ƙayyade a yi wa budurwa, in bazawara ce kuma kwana 3." Haba nan fa Binta ta hau jaraba, wai ƙarya ne, ba wani sati ɗaya da ake ma budurwa. Kawai dai ya ce ya gaji da ita shi ya sa ya auro 'yar masu kuɗi don ya wulaƙanta ta. Don haka ko bata yarda ba. Shi ma kwana ɗaɗɗayan na yarda ne nan da zuwa ɗan wani lokaci, amma Baka isa kai har kwanaki 7 tare da wata ba. Dr. Adam ya ce, "Kin gama? Kin san dai ban son fitina, shi yasa kike yi ko? To ki sani dole ne sati ɗaya a gurinta a matsayin ta ta baƙuwa a gare mu, kuma dole ki ringa girkawa kina bata tana ci har kwanaki 7 nan su ƙare, sannan ta fara shiga kicin." Binta ta ce, "Ƙarya ne wannan, kuma ba matar da zan girkawa abinci a gidan nan ta ci, domin kuwa ba ni da ɗa ko jika balle in ban girka ba ya damun. Saboda haka ka nemi mai wa matarka girki, amma ba Binta ba." Dr. Adam ya ce, "Ba damuwa, ni na san maganin ki. Ina so gobe ki shirya za ki wuce Ganjarma, tunda ba ki da amfani a gidan nan. In ya so ta gama kwanaki 7 ta kya dawo ku fara rabon kwanan, kuma dole duk wacce take da ni ita za ta yi girki kowa ya ci." Nan fa Binta ta yi tsalle ta ce ba inda za ta, girki kuma ba zan yi ba. Dr. Adam ya ce, "Dama in dai mutum jahili ne sai dai kai ta haƙuri da shi, amma ki sani ni ba zan yarda da cin mutunci ba. Sannan magana ta ta ƙarshe, idan kuka fara raba kwana ba wacce zan bi ɗakin ta, sai dai ta zo turakata." Yana kaiwa nan ya miƙe ya shige cikin bedroom ɗinsa. Ummul Khairi ma tashi ta yi ta nufi ɓangaren ta tana maimaita tijara irin ta Binta, amma ba damuwa, ta yi wa kanta alƙawarin sai ta fitar da Binta a gidan don ta rama wa Ammi abin da Inna Mari ta yi mata, ita ma ta ji idan da daɗi, don Ummul Khairi ta ɗauki Ammi tamkar mahaifiyarta. Da wannan tunanin Ummul Khairi ta watsa ruwa, ta yi alwala, ta yi shafa'i da wuturi, ta bi makeken gadonta ta kwanta. Binta kuwa bayan Dr. Adam ta bi har cikin ɗakin baccinsa, yana kallon ta bai ko kula ta ba, ya shige bathroom ya watsa ruwa, ya fito ya shirya cikin kayan bacci, riga da dogon wando masu laushi, ya ɗau mataji ya taje kansa, ya fesa turare. Duk abin da yake yi Binta na zaune bakin gado tana kallon sa. Sai da ta ga zai fita sannan ta tashi ta ce, "Mijina, ina zuwa a wannan daren?" Dr. Adam kamar ba zai kula ta ba, sai kuma ya ce, "Wai ke me yasa kwakwalwarki ba ta ganewa ne? To gun matata zan je in karɓi haƙƙina." Binta ta ce, "Amma shine sai ka faɗa min baƙar magana?" Dr. Adam ya ce, "Kin ce ba kya son a sa miki ido, amma ke kin iya sa wani. To ki fitar min a ɗaki, rufewa zan yi." Binta ta ce, "Wai me kake nufi ne? Ka fa ce ba wacce za ka bi ɗakin ta, shine yanzu kuma za ka bi ta don ita amarya ce?" Dr. Adam ya ce, "Har yanzu kwakwalwarki tana buƙatar ƙarin haske, amma ki je makaranta ki gani. Kin ƙi, yayin da 'yan uwanki mata suka fara goranta miki lokacin kya nemi ƙarin haske, in lokaci bai ƙure miki ba." Binta ta ce, "I, na gode, ai ba ni na yi wa kaina jahilcin ba." Dr. Adam ya ce, "Kin ji aikin jahilci ko? To da yawa ɗaura miki jahilcin tunda kin ƙi ki yi karatu, tunda yanzu na auro mai ilimi ta na koya miki." Yana kaiwa nan ya fice a ɗakin ya bar Binta tana jaraba don baƙin ciki har da kuka ta yi, wai ya mata gorin ilimi. Shi kuwa Dr. Adam yana shiga ɗakin Ummul Khairi ya ga tana bacci, don haka bai tashe ta ba, ya shige bayi ya ɗauro alwala ya raɓa kusa da ita ya kwanta. Can cikin dare Dr. Adam ya farka don yin nafilfili da ya saba kullum in dare ya tsala, amma me sai gani ya yi Ummul Khairi ta murgino ta maƙalƙale shi ta ko'ina. Ya yi ƙoƙari ya tashi amma ya kasa ƙwatar kansa don ya yi ƙoƙari ya tashi amma ya kasa ƙwatar kansa don ta naɗe shi da hannayenta biyu, ga duk ta kamar ƙafafu. Da ƙyar ya samu ya sa bakinsa ya cije ta a leɓe, ya ce, "Cika ni na tashi na yi sallah." Cikin magagin barci Ummul Khairi ta ce, "A'a, ba yanzu ba." Dr. Adam ya ce, "Please, nafila fa zan yi." Amma mai Ummul Khairi ta sake rungume shi. Ranar dai sai wajen asuba ya samu ya ɓamɓare Ummul Khairi a jikinsa, ya watsa ruwa, ya yi nafilfilin shi har aka kira assalatu, sannan ya nufi masallaci. Ko da ya dawo daga sallah ya samu Ummul Khairi ta idar da sallah tana miƙa, alamun gajiyar bata sake ta ba. Zama ya yi a bakin gado cikin jin bacci. Ummul Khairi ta jiyo ta gaishe shi, ya amsa. Miƙa hannu ta yi ta ɗau fulo Inda Dr. Adam ya bar hannunta da kallo don lallenta ya burge shi sosai. Ita kuwa Ummul Khairi fulo ta yasar akan ƙatuwar daddumar, ta miƙe a gurin ta ci gaba da baccinta. Sai da Dr. Adam ya tabbatar baccinta ya yi nisa, sannan ya zamo kusa da ita. Ya ƙare wa fuskar ta kallo, ya kai bakinsa zai sumbaci leɓenta, sai kuma ya fasa. Ya kamo hannunta ya ta sumbata cak, ya ɗaga ta ya zame mata hijabin, ya kwantar ta akan gado, shi ma ya kwanta, ya ja musu blanket ya rungume ta, suka lula duniyar bacci. Tunda kuwa ranar kwanan baƙin ciki ta yi, don kwana ta yi bata yi bacci ba. Ummul Khairi ita ta fara buɗe ido, sai ta ji ta a jikin mutum a ƙanƙame. Yunƙurin tashi ta yi amma ta kasa. Ƙura Dr. Adam ido ta yi a fuskarta tana ƙare mar kallo, a zuciyarta kuwa cewa take, "Tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijin wannan sura mai kyau, ya Allah ka sa na mallaki wannan kyakkyawar surar." Sai ji ta yi Dr. Adam ya ce, "Kar fa ki shanye min kyau da irin wannan kallon naki." Ai da sauri Ummul Khair ta rufe idon ta gam. Dr. Adam kuwa cewa ya, "Me ya kawo ni kan gadonki? Ko duk a cikin so ne kika tattago ni kika kawo ni nan?" Ummul Khair kuwa hannayenta biyu ta sa ta ture shi da ƙarfi. Amma ko gezo bai yi ba bare ta sa ran zai cika ta. Gashi so take ta juya amma ta kasa saboda irin rungumar da ya mata. A hankali Ummul Khair ta buɗe bakinta ta ce, "Don Allah ne cika ni, tashi zan yi. Tunda da na ɗauko ka na kawo ka kan gadon sai na rugungume ka. Ai ya kamata na cika ka haka." Dr. Adam ya yi murmushi ya ce, "Kin san na saba kullum a jikin matata nake kwana, ina jin daddaɗan laushin jikinta da kuma sanyin ƙamshinta. Amma gaskiya yanzu na ji difference tsakaninki da matata, domin kuwa jikin matata ya fi naki laushi da santsi da kuma ƙamshi." Ummul Khair ta ce a zuciyarta, "Lalle mutumin nan baka da kunya, kana yabon matarka amma sai ƙara rungume ni kake yi, baka da niyyar sake ni." To masu sauraro, za mu tsaya nan, sai a kashi na gaba idan mun haɗu za mu ji yadda za ta ƙare musu. Don Allah kar ku manta dai, duk wanda bai danna mana subscribe ba ya danna. Idan wannan shine zuwanka na farko channel ɗin nan ko zuwanki, to don Allah a daure a danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku daga zarar mun ɗaura a duk inda muke. Kar ku manta da yin comment, domin kuwa comment ɗinku shi ke ba mu ƙwarin gwiwar ɗaura muku akai-akai. Na gode.